Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Kuncin Talaka. Shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV ke kawo muku a kowane lokaci, inda za ku ji irin rayuwar da al'ummomi ke yi a kowace lafiya.
In gwamnati ta so za ta sauƙaƙa, za a iya warware wannan matsalan Allah.
Zan tsawwala wa mutane, zan ci riba, amma zan tsawwala wa mutane. Har ga Allah, daidai gwargwado muna musu kara, amma gaskiya abin da suka yi mana ba abin da za mu ce, sai dai su jira mu 2023.
Rana da gwamnati da 'yan siyasa ya kamata su farga, su duba, su san cewa talakawa fa su ne jigon rayuwarsu, su ne suke kai su duk wani mataki da suke kaiwa.
Tashar Hausa Bakwai TV, to muna masa fatan alkhairi su ma da wannan taimako da suke a yada, kowa ya gani, a ji a gani, a taimaka al'ummar. Muna nan daga cikin wannan muke ta harka ta wahala ake ta fama, gashi mun kwana mun yini a cikin gidan mai. Don haka a taimaka mana a saki man nan inda kowa zai samu a samu lokaci kowa ya dinga tafiya nasa uzurin.
A halin yanzu muna a cikin birnin Kanon Dabo, birnin Kanon Dabo a nahiyar Najeriya, wadda jiha ce wadda ke da tagomashi na kasuwanci da kuma ɗimbin al'umma a wannan nahiya. Inda za ku ji tattaunawa da al'ummomi akan hauhawar farashin man fetur a ƙasa Najeriya, inda ya shafi al'ummomi da dama a yankin rayuwa, musamman masu ababen sufuri, wato wanda suka hada da motoci da kuma mashina da wasu injina waɗanda ake amfani da man fetur. Ku biyo mu a cikin wannan shirin, ku kasance da mu domin jin yadda wannan shiri zai gudana a cikin wannan lokaci. To masu kallon mu, a halin yanzu muna birnin Kanon Dabo ta Dabo Tumbin Giwa, inda za mu zanta da 'yan adaidaita sahu masu keke napep domin mu ji ya matsalolin mai ko kuma farashin mai yake. Za mu so mu ji sunanka.
Salamu alaikum, sunana Hafizu Umar Usman, wanda yake zaune a Tudun Wuzirci.
To Malam Hafizu, mun ganka a gidan mai kuma mun san ba layin fasinjoji ba ne, me ka zo yi?
Na zo shan mai ne misalin ƙarfe 7 na safe. Amma yanzu muna ƙarfe 10:30 da wani abu, ban samu dai sha ba har yanzu.
Na ga kuma kaman kai ne na baya-baya, ya aka yi kuma haka?
No, ni ne dai na biyun ƙarshe a bada fas. Layi ne ya kawo kuma ana bai 'yan bumburutu, shi sa layin baya ja.
To a nan gidan man lita nawa take?
Lita 185 shine wanda suke sauƙaƙa mana muna samu.
To sauran gidajen man lita nawa take?
Muna siya 300 har zuwa 320.
In ka saya ta 300, ya ababen hawa ko kuma ya sufuri zai kasance ma na yini?
To saboda jama'a suna da ƙarancin kuɗi, in mun yi ƙari ba a fiye hawa ba. Wani zubin gaskiya ba ma samun riba sosai, sai dai haƙuri da ake yi.
Yanzu ya kake ji a ranka bisa ga hauhawar farashin nan?
To gaskiya ba daɗi, babu wanda mai ƙaramin ƙarfi da bai taɓa ba. Muna roƙon jagororinmu su dube mu a sauƙaƙa mana halin yanayin rayuwar da muke ciki, a sauƙaƙa mana don har abinci ya taɓa, babu abin da bai taɓa ba.
To yanzu kana ga cewa za ka kai kimanin yaushe ka sha man?
To ina sa in na samu sa'a a bani 11 zuwa ko 11 da wani abu.
To daga 11 kuma za ka ci gaba da sufuri da shi kuma har ka samu wani abu?
Eh, insha Allah, in dai Allah ya aka samu jama'a hanyar da muke shiga, to in Allah ya da za a samu wani abu in dai an bamu.
To a ƙarshe menene kiran ka ga masu gidajen mai waɗanda ke rufewa ko su ƙara hauhawar farashin?
To ina fata masu gidajen mai za su ji kukanmu na talaka su tausaya mana, kuma da shugabanni da wanda duk haƙƙi yake gurinsa, da Allah ya duba a sauƙaƙa al'umma.
To da yawansu suna cewa daga sama ne abin, ka yarda da haka?
Eh, zan iya yadda, saboda ko me shugabanci gaskiya ne.
In gwamnati ta so za ta sauƙaƙa, za a iya warware wannan matsalan Allah.
A ƙarshe, kana ga dai gwamnati sai ta duba wannan lamarin?
Eh, gaskiya gwamnati yana da kyau ta duba lamarin nan. Ku kuma Allah ya saka muku da alheri da kuka zo kuka ji kukan mu talaka. Muna godiya.
To masu kallon mu, halin yanzu muna tare da wani matashi shi ma. A malam, mun so mu ji sunanka.
Sunana Sammani Usman Ahmad.
Sammani, me ka zo yi a gidan mai?
Na zo shan mai ne layin ɗan sauri.
Ya lamarin yake?
Gaskiya yanayin da gashi nan ba daɗi. Saboda mun zo tun safe muna layin mai, amma gashi nan dai abu kamar yana tafiya baya tafiya.
To me yasa ga sauran gidajen mai amma nan kuke tururuwa?
Saboda nan ne yake da sauƙin da za mu sha mu fita aiki har mu samu wani abu da za mu sa a bakinmu.
To me yasa saurayen ba za su yi wannan adalci?
Saboda suna siyan mana da mai 315, 320. Idan muka sha mai tankin mu, in za mu cika tanki a wannan 300 da wani abu, zai cika mana kusan 3,000 da wani abu kenan. Sannan idan mun sha 3,000 da wani abu, wannan cika tankin da za mu yi ba zai yi mana aiki tun safe har dare ba. A wannan za mu ciniki, za mu fitar da kuɗin mai, za mu fitar da kuɗin balas, sannan mu ma za mu fitar da abin da za mu ci abinci, har da abin da za mu samu mu ce za mu ajiye.
Su wayancan masu gidajen man da ke hawa farashi, mun zanta da su, sun ce abin daga sama ne. Ka yarda da wannan magana?
Na yadda daga sama ne, tunda gwamnati ta fi ƙarfin komai, tunda gwamnati za ta iya sa doka kuma dole ka bi. Idan baka bi ba za a iya hukunta ka a kai, tunda gwamnati duk wannan abin da yake faruwa ta sani, ta sani. Talaka shi yake shan wahalar wannan fetur, ba wai masu hannu da shuni ba.
Kana ga wannan ba mafita ba ce gwamnati ta nema domin talaka gaba ya samu sauƙi?
A wannan ba mafita ba ce wacce talaka zai samu sauƙi. A yanzu ne talaka yake kan shan wahala. Ai talaka kamata yi a ce talaka idan yana shan wahala gwamnati ta duba shi, tunda talakawan su suke fitowa su zaɓe ka domin ka taimaka musu don su samu sauƙi a rayuwarsu.
Kana ga idan aka ci gaba da haka me zai faru?
Gaskiya aka ci gaba da wani tafiya a wannan yanayin, za a iya samun matsala gaskiya sosai da sosai.
To kai a matsayinka na matashi, idan ka rasa wannan a daidaita sahu kana suhuri da ita, kana ga cewa lafiya lau?
Gaskiya idan na rasa wannan abu ba lafiya ba, tunda ba zai yiwu a ce matashi kamata zai zauna a gida ba shi da abin da zai yi ba. Ko ba ni da iyali, ina da iyaye kuma ina da ƙanne, zai zama na a ce zan taimaka musu. Ko ba ni da su, ina da 'yan uwa. Wannan haka yake.
Ƙarshe, menene kiran ka ga gwamnatin Najeriya?
Kirana da gwamnatin Najeriya, ya kamata ta farga, ta farka, ta duba talakawa, saboda gaskiya Najeriya muna cikin wani hali, kuma shugabanni haƙƙi yana kanku. Ku ya kamata ku tsaya ku jajirce akan talakawa, tunda mu muke fitowa mu danna muku ƙuri'a. Amma
Kana ga 'yan majalisunku da kuka tura wakilai, su ba su da laifin yin magana kan irin wannan dokoki?
Suna da laifi mana, tunda dan majalisa shi ya kamata ya tashi a majalisa ya yi magana akan matsalar da take faruwa a ƙasa. Shi ya kamata ya tashi ya yi magana akan haka, amma shiru kake ji. Sai lokacin zaɓe ya dawo sai ka ga al'umma ana cewa a fito, a fito, a fito, ana kiran 'yan banga. Lokacin siyasa an ba su kuɗi, an ba su kayan shaye-shaye, an ba su makamai, amma da lokacin siyasa ya wuce an manta da babinka, an manta da lissafin ka cewa wai kai ne aka zo aka baka makami da ƙwaya ka fito ka ce sai an zaɓi wane, sai an yi wane, sai an yi wane. An gama da babinka, sai wani zaɓen ya dawo za a ƙara zuwa a ce za a neme ka.
A ƙarshe, menene kiran ka ga gwamnati da 'yan siyasa gaba ɗaya?
Kirana da gwamnati da 'yan siyasa, ya kamata su farga, su duba, su san cewa talaka fa su ne jigon rayuwarsu, su ne suke kai su duk wani mataki da suke kaiwa.
To masu kallon mu, a halin yanzu muna tare da direbobin motoci, a mu ji su ma ta bakinsa akan wannan lamari. Ya za mu ji sunanka?
Sunana Jamilu Usman Kano.
Jamilu, me ka zo yi a nan?
Wallahi layin mai muka zo nan. Mun kwana ga himman tabo, lokaci ya tuwo rabin lokaci ma gaba ɗaya.
A nan ko ka kwana ne?
A nan muka kwana a layin mai wallahi.
Kuma gashi har yanzu babu alamun ma ka shiga gate.
Gashi dai yanzu babu alamun a shiga yadda, amma yanzu da can da muka san ba mu fas, in muka yi dace za mu riga mu shiga mu samu mu dan sha.
To me yasa kuka kwana a nan ga wasu gidajen mai?
To ai wancan gidajen man abin da suke sai da shi 310. Ni na jarraba shekaran jiya, na je babu riba zuwa da dawowa. Kaduna nake zuwa da Abuja, amma na je Kaduna na dawo babu riba a al'amura.
Ba riba.
Babu riba, ₦300 muke siyan lita.
To menene kiran ka ga gwamnati akan wannan lamari?
To muna dai fatan gwamnati ta taimaka mana, Allah ya afafa mana.
A saki man nan kowa ya samu ya daina ɓata lokacinsa, inda za mu ibi fasinja mu mu kama hanya. Lokacin aiki yayi, ba sai mun zo mun bugo su domin kwana a layin mai ba, kuma mu je tasha mu nemi jiran fasinja.
Me kiran ka ga 'yan majalisu da kuma wasu jigajigai na gwamnati, domin sai da shawararsu ake ƙarfafa irin wannan zantuka?
To yanzu dai dan haka dai muna masa fatan alkhairi su taimaka mana, ga lokaci ina daɗa tafiya na zaɓuɓɓuka, kowa ina da uzuri. To muna ta ƙoƙarin kowa ya zo ya samu ya ɗanka tafiya kan nasa uzurin, mu ma da muke kiyakiya mu samu su tafi namu uzurin. Duk abubuwa sun ki sun dame gaba ɗaya. Muna yi masa fatan alkhairin su taimaka mana su ba afafa mana wannan mai a sake shi mu samu sassauci mu ma. Tashar Hausa Bakwai TV, to muna yi masa fatan alkhairi su ma da wannan taimako da suke a yada kowa ya gani, a ji a gani, a taimaka al'ummar. Muna nan daga cikin wannan muke ta harka ta wahala ake ta fama, gashi mun kwana mun yini a cikin gidan mai. Don haka a taimaka mana a saki man nan inda kowa zai samu a samu lokaci kowa ya dinga tafiya nasa uzurin.
Masu kallon mu, a halin yanzu kuma za mu zanta da waɗanda ake ce ma 'yan bumburutu masu sayar da mai a galan-galan a jarka, domin mu ji su kuma yaya wannan matsala ta shafe su koko su suna cikin kaka. A za mu so mu ji sunanka.
Sunana Man Nasiru na Kabar Ƙofar Da Gundi, mai wayarin ɗin mashin kuma ɗan bumburutu na Ƙofar Da Gundi.
Ma Nasiru, na ganka da wani abu lulluɓe da riga, menene?
Jarka ce ne taye da makwali.
To me yasa ka lulluɓe ta a riga?
Saboda manajan ai ya hana, an hana shi zuba a galan. A jarka irin wannan.
To amma kuma dole ya ka nuna Najeriya kenan.
A to saboda Najeriya ce a haka.
To za mu so mu jiya farashin ya taɓa ku koko ku kuna cikin walwala?
Farashi ya taɓa mu. Tunda ba za mu sha mai a sauƙi ba, sai mun je dai sai mun sha mai a tsada. 25 lita muna siyan ta wajen 8,000 a nan gurin.
To in kuka saya 8,000, kuna samun riba kenan?
Muna ɗan samun 300, 400, 500.
A cikin jarka?
A cikin jarka.
To in kuka sha man lita 300 shi kuma nawa kuke samu?
Nawa muke samu? Muna samun yan 2,000, 3,000. Ba wata riba ba ce. Na 300? Na 300? Kamar ya na 300. Wanda ba a ba ma ma zuwa. Ba ma ma zuwa. Mai ne ake sai da shi lita 300 da naira 10. Kullum sai sun ƙara naira 10 a hanyar shekara.
To wai muna so mu ji idan ka sha shi za ka samu riba ko?
Zan tsawwala wa mutane, zan ci riba amma zan tsawwala wa mutane. Yauwa, zan tsawwala wa mutane. Duk wanda ya zo kaina sai ya sha mai na galan 1,600 da.
Wato kai ma sai ka takura kan nan ka samu.
Kamar yadda suka takure musu. Bari babanmu ne, Ganduje babanmu ne, kuma har ga Allah daidai gwargwado muna musu kara, amma gaskiya abin da suka yi mana ba abin da za mu ce sai dai su jira mu 2023.
Masu kallon mu, kun ji irin yadda muka tattauna da al'ummomi daban-daban, inda kowa ya ji abin da ke gudana musamman kan hauhawar farashin man fetur a ƙasa Najeriya. Sai mu ce Allah ya shige mana gaba, Allah kuma ya kawo sauƙin wannan lamari. Duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye da kuma shi shugaban gidan talabijin na Hausa Bakwai TV Dr. Abdullahi Sado, ne Musbahu Abubakar da kuma dukkanin illahirin ma'aikatan da suka tama shirin ya zo gare ku nake cewa mu yi lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce. Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce. Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce.